Jihohinmu irin su Katsina, irin su Zamfara suka fada cikin rashin tsaro, wanda yunwa da talauci da jahilci shine yake ƙara haɓaka wannan. Menene amfanin rufe boda da aka yi wanda har yanzu a buɗe ta? Ka gane, ba wani policy da zai ringa mai da mu baya kuma muna ɗanɗana kuɗin mu. Wani mutum ya zo wai shi sunansa ƙwararre, wani mutum ya zo sunansa wai ya je ya yi karatu, ya zo ya mana bayani mu gamsu. In dai magana ta shiga ta nan gun, ta nan gun za ta fita. A mai da mu sabon tsarin da muka gada kakan da kakanni. In dai wannan shine ci gaba, wallahi ba ma maraba da shi ko ba ma karɓar sa, domin 'yan siyasar wannan lokacin ba su amfanar da talaka ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aiki.
Mai girma Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Abba
Wato na cika da mamaki ƙwarai da gaske da na ga ɗan majalisa mai wakiltar Kiru da Bebeji, Abdulmumin Jibrin Kofa, yana ƙoƙarin ya ƙarin haske akan abin da wannan tax reform da ake ta cece kuce a ƙasa ya ƙunsa. Abin da na zato shine zai fito ya janye kalamansa da ya tabbatar wa 'yan jarida cewa ita National Assembly za ta tabbatar da wannan dokar ta wuce. Domin idan har kana wakilci ne don talakawa, don al'umma, don faranta wa al'umma, ya kasance dukkanin al'ummar ƙasar nan, musamman mu arewacin Najeriya, gwamnoninmu sun haɗu sun ce ba su gamsu da abin da ke cikin wannan doka ba. Sarakunanmu sun haɗu sun nuna illar da take cikin wannan doka. Malamanmu sun razanar akan irin cutarwar da za a iya samu a cikin wannan doka. Talakawa sun haɗu sun yi Allah wadai da wannan doka. Bai kamata ba, ban yi zaton wani ɗan majalisa da ya fito, ɗan siyasa wanda yake fatan a ƙara zaɓarsa kuma aka taɓa zaɓarsa, ya san daɗin cin zaɓe, ya san raɗaɗin da ake samu idan an rasa ƙuri'a, zai ƙara fitowa ya ƙarfin hali ya ce wai zai ci gaba da kare wannan ƙudiri ko zai ci gaba da ƙarin haske akan wannan. A nan nake so ne kira ga uwar jam'iyya, in dai jam'iyya gaskiya ce, ya kamata jam'iyya ta ɗauki mataki akan Abdulmumin Jibrin Kofa. Wannan ra'ayi da ya ɗauka ba ra'ayin talakawa bane, ba ra'ayin al'ummar arewa bane, ba ra'ayin jama'arsa bane. Ya kamata jam'iyya ta dakatar da shi tun daga mazaɓa. Sannan 'yan kishi da rajin kare haƙƙi da suke ƙaramar hukumar Bebeji da Kiru su fara shirya gangami na kiranye, domin kamar yadda 'yan majalisar nan ba su da bambanci idan suka je Abuja suke ajiye jam'iyya, ya kamata mu ma talakawa duk abin da ya taso muke ganin zai taɓa mu, mu haɗe kanmu ba tare da nuna bambancin jam'iyya ba ko nuna ɓangarancin gurin da ka fito.
Amma ya yi batun cewar wannan fa doka, duk magana da ake cewar za ta shafi talaka ko kuma talaka zai shiga halin ƙunci, ba haka ba ne ba. Ya ce wannan doka ba ta taɓa ɓangaren ilimi ko kuma kasuwanci ko sana'a da ko lafiya ta talakan da ake magana domin sa ba. Abu ne wanda za su yi don da zai kawo ma talakan ci gaba a rayuwarsa.
Mu mutanen Najeriya, musamman talakawa, amincin da ke tsakaninmu da shugabanni yanzu yayi rauni. Idan shugabanni za su zo su gaya mana cewa man fetur idan aka janye subsidy ɗinsa wasu mutane ne tsiraru suke amfana, bayan an janye mu ɗanɗana kuɗinmu. Idan shugabanni za su zo su gaya mana cewa naira idan aka karya darajarta rayuwarta za ta canja, rayuwarmu za ta canja, a karya darajar naira abinci ya zo yana gagaran mutane. Idan shugabanni za su gaya mana cewa idan aka janye tallafin wutar lantarki harkar wutar lantarki za ta bunƙasa, a buɗe masana'antu, mu ga mun ƙara komawa duhu. Da wani irin gatari aka sha mu yau za a ƙara ƙunso wani abu, sannan shugabannin su fito su ce mana yana da alfanu mu gamsu? Maganar gaskiya, babu wannan amincin. Fatan da muke shine idan mai yiwuwa ce, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya maida mu rayuwar da ya ɗauke mu a cikin ta shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk da kuɗar da muka ɗanɗana da azabar da muka ɗanɗana a wancan lokacin, ta fi wa talaka daɗi, ya fi mararinta, ya fi shauƙinta a kan irin wannan haƙan mai rijiyar da muke ciki. Kullum fa wahala ce ƙaruwa take, ba raguwa take ba. Kullum fa talaka ƙara shiga tasku yake, ba shiga cikin farin ciki yake ba.
Kuma ina so masu mulkin APC su gane yunwar da suka samu a ciki da gangan, tsawwala mana rayuwar da suka samu a ciki da ganganci, yanayin da suka ƙirƙira haka kawai rayuwar mu ta yi tsanani, ba ta sa mun manta kanmu ba. Mun san abin da zai amfane mu ko muna ƙoƙari domin mu same shi. Mun san abin da zai cutar da mu, muna ƙoƙari domin mu guje shi. A nan gun nake amfani da wannan damar nake kira ga mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya sa mana rana a cikin watan Disamban nan, ya gayyato mana Sanata Ndume ya shigo Kano, a yi masa daba, mu naɗa shi a matsayin garkuwan Arewa, ya zo mi masa daba, mu raka shi tun daga gidan sarki ya je har fadar gwamnatin Kano a yi masa liyafa. Domin ya kamata in har wani zai zo ya magana mu nuna ɓacin ranmu, to ya kamata kuma wanda suka yi abin kirki mu yaba musu. Da haka sarki, tun da Kano taka ce, garinka ne, kai kaɗai kai ne sarkin garin, zaɓi ranar da ta yi maka a Disamba. Kowane taro ne a cikin wannan rana a kansile shi, gayyato mana Ndume ya zo mu girmama shi.
Ba a ce an daɓa ciki wuƙa ba, ganin cewar jihar Kano na da sanatoci guda biyu waɗanda suka fito daga wannan jiha kuma ƙarƙashin inuwar jam'iyyar da kake wakilta, ga 'yan majalisunku kaf gaba ɗaya ba samu wannan karramawa ba sai an ɗauko wani daga waje.
A'a, ai a wannan karan wanda suka fito suka yi magana, Ndume ya fito ya yi magana. Ka fahimce ni? A wannan lokacin Abdul Ningi ya fito ya magana, idan mu yana majalisa. Sanatocin da suka fito suka yi participating suka nuna suna tare da talaka, muna tare da shi.
Ina naku?
Ina zuwa. Yan majalisar wakilai muna jira mu ga wanda ya fito ya nuna, amma abin da na imani da shi shine in dai sanatoci da yan majalisar da suke arewa da gaske yan arewa ne, arewa da kakanninmu suka haramta wa Obafemi Awolowo zama shugaban ƙasa saboda ba su yarda da manufarsa ba, arewa da iyayenmu ake zargin sun yi kutun gwila a June 12 Abiola ya kasa zama shugaban ƙasa, arewa da yayyenmu suka yi ruwa suka yi tsaki suka hana Obasanjo ya yi tazarci, in dai 'yan arewan nan ne da na sani, to ina mai tabbatar maka wannan bill ɗin ba zai taka, ba zai nasara a majalisa ba. Wannan bill ɗin ba zai samu abin da ake buƙata ba. Wannan bill ɗin sunansa ma ƙanzon kurege, sunansa tatsuniyar gizo da ƙoƙi, zai zo ya wuce da yardar Allah. Amma idan arewa ta zama magen lami, idan arewa ta canja sunanta daga arewa, mun daina kishin kanmu, mun daina ƙaunar ci gabanmu, mun daina son abin da zai amfanar da mu, to muna zira ido mu ga majalisar wakilai da dattijai mu ga sun kyare wannan bill ɗin ya wuce. Ba magana jam'iyya ake ba, magana kake ta waye yake kishin ka, wane ne yake tsaye akan manufarka. Wa'annan policy ɗin na faɗa na ƙara faɗa, muna da tsoro, muna da fargaba a kansu, domin muna cikin talakawa, kullum muna ganin yadda rayuwa take tsanani, kullum muna ganin yadda ake shan wahala. Idan har mulkin demokuraɗiyya bai iya sauƙaƙa wa talaka rayuwarsa ba, idan har mulkin demokuraɗiyya bai iya sabbaba wa talaka jin daɗin rayuwarsa ba, sai ka gaya min menene amfanin baɗi ba rai.
Amma dokar nan fa akwai wasu kuɗaɗe da aka ware sai talaka yana samun su kuma ma'aikaci na samun su a shekara kafin a cire masa wancan kaso 15 na haraji. Haka shi ma kamfani mai zaman kansa akwai kuɗaɗen da aka ware wanda sai ka kai wannan mataki za a iya cire maka wancan kaso na 15 ɗin, wanda ba lalle ne kowa ya kai wannan gaci ba. Kana ganin cewar abin zai shafi talakan da ake magana domin sa?
Tsaya ka gane, mu ba ma irin rayuwar da zaka ce wai idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa. A'a, mu abin da muka sani shine kai adalci ga kowa. Idan har wannan dokar tasu ta tabbata, ai jihohin da suke tasarrufi suke hada-hada za su more, daga ciki har da jihar ta Kano. Amma wace riba zan ci a Kano a lokacin da ya kasance Yobe ta shiga cikin matsanancin rayuwa saboda an kwashe kuɗaɗen Yobe an kawo jihar Kano? Wace riba zan ci idan aka tauye haƙƙin Jigawa? Wace riba zan ci idan Ekiti ta kasa biyan albashi? Ka gane cewa mu 'yan Najeriya ne, arziki na ƙasanmu ne. Yadda ake wannan tsarin rabar tattalin arzikin mun gamsu da shi, a tafi a haka. Wannan maganar da kake da shi na cewa za a zo a sanja wannan sabon salon, hatta munnan da talaka yake yi da rawar jikin da yake an ƙara masa albashi, ina so in gane in gaya maka cewa idan har wannan lamarin ya tabbata, to sai ka fahimci cewa an baka kuɗi ne da hannun dama, an karɓe shi da hannun hagu. Don haka wannan policy ɗin da suke kai kawo ba mu da aminci a kansu, muna tsorace a kansu, domin da aka janye man fetur, na gaya maka ba mu ji daɗi ba. Da aka karya darajar naira, jikinmu ya gaya mana. Da aka janye tallafin da ke cikin wutar lantarki, mun banu kai. Hatta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin da ya ce ya rufe boda, Mu yi noma mu ciyar da kanmu. Ai da talaka ya ɗauka gata aka yi masa, munna aka yi, aka ringa tsalle, amma da gumu tai gumu ya zamto shinkafar 'yan gida ma jibi kuɗin da kake zubawa kafin ka siye ta. Jihohinmu irin su Katsina, irin su Zamfara suka fada cikin rashin tsaro, wanda yunwa da talauci da jahilci shine yake ƙara haɓaka wannan. Menene amfanin rufe boda da aka yi wanda har yanzu a buɗe ta? Ka gane, ba wani policy da zai ringa mai da mu baya kuma muna ɗanɗana kuɗin mu. Wani mutum ya zo wai shi sunansa ƙwararre, wani mutum ya zo sunansa wai ya je ya yi karatu, ya zo ya mana bayani mu gamsu. In dai magana ta shiga ta nan gun, ta nan gun za ta fita, a mai da mu sabon tsarin da muka gada kakan da kakanni. In dai wannan shine ci gaba, wallahi ba ma maraba da shi ko ba ma karɓar sa, domin 'yan siyasar wannan lokacin ba su amfanar da talaka ba.
Jin daɗi ne ya sa a ƙarshe ka yaba wa Sanata Ndume. Ina kiranka ga sanatocin da suka fito daga jihar Kano da kuma 'yan majalisun da suka fito daga jihar Kano kan wannan doka?
Wannan rigima fa ta fi ƙarfin jiha, kamar daina kiran wata jiha. Kana kiran sanatocin Najeriya, ka gane cewa yanzu ne suke da cikakkiyar dama da za su
Wakiltar jihar Kano suke, kuma jihar Kano na cikin wannan abu da ake fatan cewa za koma baya.
Shi ne nake gaya maka, Wannan yanzu magana ce ta Najeriya. Idan suka je Abuja, ba maganar jam'iyya suke ba, ba maganar jiha suke ba. Duk saɓani in kaga suna yin sa, suna yin sa ne a jiha. Ai muna zuwa majalisar mun ga yadda suke rayuwarsu. Kira ne kawai ga duk gaba ɗaya sanatocin Najeriya, ciki har da na Kano, su fahimci cewa suna da cikakkiyar damar da yanzu za su rubuta sunansu da tawada ta gwal. Ka fahimce ni? Idan suka tsaya suka jajirce suka rugwaza wannan tsarin ya kasa hayewa, talaka zai yabe su, kuma za mu kalle su sun yi abin a yaba musu, a jinjina musu, sama da irin yadda muka raga yaban sanatoci da 'yan majalisar mu da suka yaƙi tazarci ta Obasanjo. Idan suka bari wannan bil ɗin ya haye, to ina so in gaya maka sun rubuta sunansu ne da tawadar kwatami, wacce ba za mu gushe ba muna kallon su a matsayin wanda suna da dama a hannunsu, amma sun kasa sauya mana rayuwa, sun bari an zo da wani tsari da ya ƙara jefa mu cikin tasku. An karya mana darajar naira, ba mu ji da daɗi ba. An janye mana tallafin man fetur, muna ji a jikinmu. Idan aka ci gaba da irin wannan tsare-tsaren kuma shugaban ƙasa yana kafewa yana cewa sai ya yi, su gane cewa menene amfanin baɗi ba rai idan har mulkin dimokuraɗiyya ba zai canja mana abincinmu ba, ba zai canja mana karatun 'ya'yanmu ba, ba zai canja mana suturarmu ba, ba zai canja mana miyanmu ba, to menene amfanin mu bi layi mu zaɓi shugaba?